An yi wani tattaunawa da gani kwanakin baya, ina ga mako 2 da suka gabata, a tsakanin mahukuntan ƙasashe guda kusan uku in zan iya tunawa, a Najeriya, Niger da kuma Kamaru, wanda ake fatan ito ba zan adar ba ko da ita, amma dai ga abin da nake iya tunawa.
Ba Chad ko? Da abin da ke zahiri a hannunki, ana fatan
Ana fatan cewar za a sami kyakkyawan haɗin kai musamman daga ɓangaren tsaro akan iyakokin waɗannan ƙasashen guda biyu, sakamakon wasu abubuwa da suke faruwa marar daɗi a ɗan tsokunan a kuma ƙasashen nan guda uku.
akan
In baka manta ba, makonni 3 ko wani abu makamancin haka, gwamnan Borno ya yi kuka game da cewar an sake samun bulla da kuma ƙarin tasirin mayaƙan Boko Haram a jihar Borno. To, bincike ya nuna ba Najeriya ce kaɗai take fama da wannan matsala ba.
Kwarai da gaske.
A Kamar kusan hakan take, a Niger ma kusan hakan take.
Balantana Najeriya.
Balantana kuma Najeriya. Don haka shugaban ƙasa ya tashi tawaga guda wanda suka je domin a yi gani gemu ya tara da gemu akan wannan matsala. Sai shi shugaban rundunar tsaro ta ƙasa, Christopher Musa, yake cewar abin da yake faruwa a ɗan tsukunan shine cewar wannan matsala ta rashin tsaro ya samu ne sakamakon wata hoɓɓasa da su 'yan ta'adda suke yi, wato global push by terrorists da kuma 'yan ƙunar baƙin wake jihadist a dukkanin yankin Sahara. Kuma wannan matsin lamba da suke ƙaddamarwa ta fuskar hare-hare shine abin da yake damun ƙasashen nan na yankin Sahara da kuma mu a nan a Najeriya, musamman mata abin da ya shafi iyakokinmu. Kuma shugaban ƙasa ya ba da iko da kuma dama cewar aje a abin da ya dace. Kaji Christopher Musa abin da ke
Nigeria is peaceful, and that is our mandate, and that we work towards. We want to And so we have, Mr. President has given directives as to what to do next for us to intensify all efforts, collaborate with all our sister countries around, because it is the porous nature that is coming there that is actually aggravating our own issues on ground. And so all our theaters have been enhanced, equipments have been bought. Mr. President has also given us much approvals for air assets and other aspects of security. And like we
To, ai kin ga abin da Christopher Musa ke faɗa. A cikin wasu shirye-shirye da muka yi a makon da ya gabata, da ni da ke mun yi wannan da kamala mun tattauna. Na daɗe ina ba kafa hujjoji da hujjoji na ijma'in masana. Ai magana effective border security, tsaro na kan iyaka da makota, zama na aminci da mutunci da amana a tsakanin makota na ƙasashen da muka yi makotaka da su, matsaloli da suka bijiro da muka yi kama da juna suna buƙatar collective approach, suna buƙatar a tinkare su da fuska iri ɗaya. Kuma na ba da misali na abinda wata marubuciya wadda ta yi rubutu akan maganar batun tsaro na iyakoki na makota, Sylvia Longmire, wadda ta yi magana akan border insecurity, ta ba da satar amsa. Na faɗa a cikin wannan shirin.
Take cewa me ma?
Na ce matsalolin Boko Haram da global push na terrorism ɗin da ake magana abubuwa ne da suke buƙatar synergy, haɗin kai a tsakanin ƙasashen da matsalar ta shafa.
haɗin kai,
Kamar na ciki, Nijar na ciki, Najeriya ta shiga tsindin, Chad ma tana ciki, Ga Burkina Faso.
ga Burkina.
Dama yankin Sahel ai ba za a yi tunanin ganin an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali ba in kika yi la'akari da rabuwar 'yan bori da aka yi dutse hannun riga tsakanin wasu daga cikin Francophonie ɗin nan, ƙasashe ne nan Faransa. Uwar watsi da suka yi da uwar goyensu na ɗaya daga cikin abin da su a matsayin kankin kansu suka kalli cewa tsagerancin da ya nuna Faransan bata isa ba, kima ya jawo musu a idan duniya cewa ashe akwai gagaro a cikinsu. To amma kuma akwai repercussions, akwai illa. Kuma irin waɗannan matsaloli na Sahel dama abu ne da za ka tsammata. Dole ne ƙasashen da suka ce sun yi bura'a, sun yanke duk wata hudda da ƙasar da ta yi musu mulkin mallaka, to yadda suka yi ɗin, to su ma fa ya kamata a gane ba za a iya samun zaman lafiya a wannan yankunan ba. Duk hanyar da za su bi su goyi da bayan 'yan ta'adda Waɗanda suke hana ƙasa zaman lafiya su masu sun bi. A dama ita kuma Faransa, ga wanda duk ya san ɗabi'u irin nata da antics ɗinta, ai ƙasa ce ta Kutungwilarta kamar yaɗin mage ne, wanda duk ya ci yaɗin mage sai ya yi aman A Kwarai da gaske, ko yanzu a gwada.
Kutungwilarta. Kowa ya ci mata yaɗi sai ya amayar.
To saboda haka idan aka tsaya aka duba menene zai magance irin wannan dama, abin da muka riga muka yi hasashe kenan. Kuma ko shi yasa da lokacin da aka nema a shiga tsama ta ECOWAS ɗin nan tsakanin Najeriya da Nijar, abin da ya kai an kusa a kai ruwa rana, muka yi magana a cikin wannan shirin lokacin da aka yi tunanin amfani da ƙarfi wajen ganin cewa sai sojojin da suka karɓi gwamnatin su Abdurrahman Tchiani sun dawo da tsari na status quo a gwamnatin Nijar, Bazoum ya dawo akan karagar mulki. Na ce kada a bari batun magana Bazoum ya jawo zaman doya da manjan da za a shiga cikin yaƙi. Kuma gwamnatin Tinubu, lokacin da aka ɗauki matakin cewa ba za a kai ga wannan kadabin ba, na yaba wa gwamnatin ƙwarai da gaske. Na ce da an yadda an bi ta dokin zuciya da shugabancin da Najeriya take a cikin ECOWAS, to da yanzu labarin ba haka ke ba. Yanzu gashi ana neman haɗin kan waɗannan ƙasashe. Da misali Nijar an raba gari da ita, an sa zare da ita a filin daga, da duk ba wannan magana ake ba. Ana shiga wani kadami da ya kama da declaration of war na yaƙi, daga nan za a yi sparking original war, sai yaƙi na shiya daga cikin Afirka, nahiyar, lokacin da waɗansu ƙasashen dama suke da fushi, musamman manyan ƙasashe da wasu daga cikin former colonies ɗinsu, ƙasashen da suka yi mulkin mallaka. To a nan ne za a samu ita Nijar ta samu goyon bayan wasu daga cikin ƙasashe a cikin ƙasashe waɗanda suka yi Faransa bura'a. Najeriya ita ma, saboda giant of Africa ce a cikin Afirka, tana da tasiri da a diplomasiya da ECOWAS ɗin, duk za a samu rarrabuwar kai, sai a samu ɓangarori daban-daban da za su bayyana waɗanda suke yaƙi da juna. Kuma daidai lokacin da manyan ƙasashe na duniya suke da ƙishirwar baje komar makaman da suke kerawa, su saida wasu al'umma, su yi amfani da al'umma su kashe junansu a junansu. Irin wannan ne masu hangen nesa da fashin baki suka hango cewa kada a bari batun zaman doya da tsamar da aka samu a sakamakon kifar da gwamnatin shugaba Bazoum a Nijar ta zama shine dalilin da za a sa zare da Najeriya da Nijar. Kin ga da an sa zare da Najeriya da Nijar, a ina za a samu diplomatic leverage din, wannan damar ta diplomasiya wadda za a zo har ma shi shugaban hafsan hafsoshi ya magana buƙatar take akwai tojin neman haɗin kai da ƙasashen da muka yi makotaka da su. Kuma wannan synergy ɗin da ake magana, haɗin kan nan shine te manufar, ba magana amfani da force ba. A ta su ma kamar ɗin, idan kika duba Kamaru, idan kika duba ita Nijar ɗin, idan kika duba Najeriya, ai kowanne dakarun su suna iya bakin ƙoƙarin su a front line domin ai containing ɗin wannan barazanar, a magance ta. Amma abin yaƙi ci yaƙi cinyewa. To don haka, kamar yadda ake ganin cewa duk wasu ƙungiyoyin tada ƙayar baya suna kwararowa ne ta amfani da kan iyakokin ƙasa a tsakanin maƙotanmu, to ya za a tabbatar da effective security? Sai an samu haɗin kan. Kuma ni na yi mamaki ma a cikin tafiyar da ban ji Chadi wata rawa da ake tunanin za ta taka. Ita ma matsalolin Boko Haram sun shafe ta. A ƙasashe guda huɗu ne a wannan yanki na tafkin Lake Chad. Lokacin da Buhari ya zama shugaban ƙasa, ai ya ɗauki matakin da farkon farawa matakin ya fara ba da sakamako, saboda tunanin kafa wannan runduna ta African Multinational Force wadda aka jibge su, wannan runduna ta musamman a yankin Lake Chad din, ai an fara samun sakamako. Har ma 'yan Najeriya suke cewa ashe matsalar nan wadda za a iya magancewa ce, wala Allah kawai dama bari aka yi. Har ma ta kai jallin da aka wayi gari ana samun sakamakon, lokaci guda katsam sai aka wayi gari aka ga babu Chad a cikin wannan ƙawancen. Kuma dama shi irin wannan ƙawancen yadda ake yin shi, idan aka kulla yarjejeniya tsakanin ƙasa da ƙasa, tsakanin ƙasa da wasu ƙasashen, in har akwai wani abu da ake ganin ya zama rauni ne ga wata daga cikin ƙasashen da suka yi haɗakar tunkarar matsala iri ɗaya, dawowa ake teburin diplomasiya, a zauna a kalli menene matsalar, su abin da ake kira self examination, su kalli kansu da kansu a madubin dubarudu, su gano menene matsala. A to Chadi ta ce janye, sai a kalubalanci shugaban Chadi. Muna tafiya ba muna magana da murya ɗaya, mun ba da gudunmawa a iya ƙarfin da muka mallaka don.
Magance common threat, matsala guda ɗaya da ta addabe mu, ya aka kuka janye? Ba za su rasa dalili ba, ba za su rasa hanzari ba. Wala Allah kila sa iya cewa mu a matsayin mu matsalolin tattalin arzikin ƙasa ne muka ga zai tauye mu yadda tafiyar ba za ta fi yadda ku kuke son mai tafiyar ba. To kuma ka'ida, in har aka samu kai a cikin irin wannan, kamar yadda masana tsaro suka yi ittifaki irin su Sylvia Longmire, abin da suka ce shine ɗaya daga cikin ƙasashen da suke ƙawancen gano bakin zaren taimakawa juna, sai su ce to shikenan, bari mu kalli ƙarfinmu, tunda duk ba ƙarfin su ɗaya ba. Misali, sai a ce Najeriya ita ce za ta tallafi Chadi aka faɗa domin a yi amfani da dakarunsu domin a samu gudunmawar da ake so. To Chadin ba ta yi haka ba, ta janye, babu wani plausible dalili, babu wani cikakken dalili. To in ana samun baraka irin wannan, amma inda za a so ko shi wannan haɗin kan ta boda ɗin nan da ake magana ta makotanmu, dole ne fa sai an tabbatar da cewa ƙasashen nan guda huɗu, ba wai ukun da suka yadda ba, a'a, ta cikon hudun ita kanta ita ce Chadi, sai an yi amfani da su, an zauna, an yi tunani, an tinkari matsalar kai tsaye yadda za a magance ta. Sai dai kawai dama ai tunda aka ce an samu wani yanayi da yau an waye gari wasu daga cikin ƙasashen da Faransa ta rena sun fara nuna Amerika ita Faransa yatsa, daga lokacin da mu masu bibiyar diplomasiya muka kalli cewa in tafiya ta yi tafiya, ƙasashen da suka yi Faransa bura'a ba za su taɓa zama lafiya ba. Wannan na ɗaya daga cikin makasudin da yankin Sahel ɗin a yanzu da ake magana ya samu kansa a cikin halin hauyilayi.
Ta Allah kyauta. Mita 93.1 a zangon.